Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali akan abubuwan da ke faruwa. Wanda babu shakka idan muka faro da ƙasar Najeriya akan wato batun taɓarɓarewar tsaro, wanda yanzu haka batun ke ƙara ƙamari. Duk da wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na bayyanar da wato tana iya bakin ƙoƙarinta domin tabbatar da kyakkyawan tsaro a ƙasar ta Najeriya. Musamman a wannan lokaci akan halin da wato ƙasar take ciki na alhini da wato rasuwar wato marigayi tsohon shugaban ƙasar, wato Janar Muhammadu Buhari. Sai dai kawo har yanzu a ƙasar ta Najeriya talakawa na ci gaba da faɗin ra'ayoyinsu akan wato gudanar da mulkin da marigayin ya yi wato shekaru 8 a ƙasar ta Najeriya. Shin wani ci gaba ya kawo, kuma wani koma baya aka samu, wanda yanzu haka wato ana ta farfaɗin wato ra'ayoyi. Sai dai mai sauraro, babu abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama. A yanzu hakan dai wato shugaban ƙasar na Najeriya wato na yanzu, wato Bola Ahmed Tinubu, ya ƙara wato tabbatar da cewa wato zai zage dantse domin tabbatar da wato ci gaba da kuma wato tsaro a ƙasar ta Najeriya, wanda yanzu ake fama da wato matsalarsa. Wanda kuma 'yan ƙasar suna bayyanar da cewa wato tsaro yana cikin abin da wato shugabannin suka dinga kamfen da shi, za a samu wato gagarumar nasara na kawar da wato ta'adda da ƙungiyar ISWAP da wato Boko Haram. Sai dai kawo har yanzu shekaru 2 da wato wannan mulki da suke kai, amma kawo har yanzu wato abin ya ci tara, sai dai wato ƙaruwa da wato wannan hare-hare na ƙungiyar ISWAP da Boko Haram da 'yan bindiga ke yi a ƙasar ta Najeriya da kuma ƙetare. Wanda babu shakka wasu na ganin cewa a yanzu haka ƙasar ta Najeriya ya kamata a ce wato hawan wato shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya kamata a ce wato wannan alkawari ya cika wa talakawan ƙasar na wato magance wato matsalar tsaro. Sai dai kawo har yanzu a ƙasar ta Najeriya ana fama da wannan matsala ta wato taɓarɓarewar tsaro a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda idan muka je wato Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali suke fama da wato irin wannan abu da ƙasar Najeriya take fama da shi, wato hararen 'yan bindiga da kuma wato ƙungiyar ISWAP. Wanda yanzu haka dai mai masana shari'a ko da yaushe na bayyana wa da shugabannin wato ƙasashen cewa ya kamata su haɗe kansu guri guda domin tabbatar da sun kawar da wato taɓarɓarewar tsaro da hararen 'yan bindiga wanda ake fama da shi a ƙasar ta Najeriya. Domin babu shakka wato taimakekeniyar junan da za su yi, to fa babu shakka za su samu nasara. Musamman yadda ta kasance dukkan ƙasashen a wannan lokaci suna fama da wannan matsalolin, kuma ko da yaushe talakawan ƙasashen nasu suna bayyanar da kokensu. Wanda ko da kan wato batun taɓarɓarewar tsaro ya haɗa wato ƙasashen Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali guri guda domin wato yaƙar 'yan ta'adda, sai dai kawo har yanzu abin wato ya ci tura, domin su ma har yanzu suna fama da wannan harare na wato ƙungiyoyin wato masu iƙirarin jihadin. To mu dai mai sauraro nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi, amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne.
Za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.